Zamana ‘yar wata kyas magana ta, masu tunani sun shawarta, sun ka rubuta ni na fasarta, amma ban yi nufin ragi ba ko zargi a cikin fasarata. Har yau ban yi nufin raini ba kana ɗaya da shi ke ƙagata. Goyon baya zan yi wa wancan jagoran asalin tsarata. Dan wani sharha zana rubuta kan maganar mata na mugunta. Ni yau ba su yanarwa ba, tawa a kan mu nake shirya ta. An neme ni da cewa in yi sharha kansu maza mamugunta. Amma ni sun sa gurbin ƙaiƙai, dama na yi shirin shirya ta, sai kuma ga shi karab aka ce min don Allah mana in tsara ta, in mana ‘yar wata faɗakarwa wacce ta kyautu ga mu kamata, gora kanmu na ke raɗa ta. Na amsa masu cewa zan yi, in Allahu ya ban buɗinta. Malam Sani ƙwarai ya kyauta, ya yi nasiha, ya tsantsanta, ya yi bayani mai warkarwa, ya wayar da mazuwa wauta, ya yi tunani mai kyan gaske kan waƙarsa da ya tsara ta, ya faɗakar da maza mai lura kan wasu mataye mamugunta. To, amma fakacinci kacinci ko wani yayi katari ya cinta. Ba na son magana na yawaita, sai dai in yi kaɗan na taƙaita. Na yi shiri zan kwaso shara ko a ina kuma zan zubbe ta. Yanzu nake son ɗebo toka, shin a ina ne za na baɗe ta? A hau ba karaya ba tsoro, ko a ina ma sai na baza ta. Gani a kan su waɗansu mazaje su tara wanda na kajeranta. Mai yiwuwa watakila su ƙaru nasu wa nasu mazuwa wauta. Mai yiwuwa watakila su ƙaru, mai yiwuwa watakila su ɗoru nasu wa nasu mazuwa wauta. Zan zana maka su kuwa yanzu, ɗauko alami ka rubuta. Zan zana maka su kuwa yanzu, ɗauko alƙalami ka rubuta. Zan a tsaf a tsanaki zan tsara su, in kawo su cikin waƙata. Malam, karkasa kunne sosai don ka fahimta in na karanta. Malam, karkasa kunne sosai don ka fahimta in na karanta. Zan faɗi mai hannun ketawa kansa na fara yawan mitata. Mai raba mata na biyu kenan ba nutsuwa a garai sai wauta. Mai raba mata na biyu fi ba nutsuwa a garai sai wauta. Don hauka da rashin ganewa har wata baya son maganarta. Mowa ke nuna ƙanna wayo bora an watsa ta. Mowa ke nuna wa ƙauna wayo bora an watsa ta. Ya yi kirari ya ɗaga adda ya sara wa wuya don wauta. Ya yi kirari ya ɗaga adda ya zatsa wa ƙafa don wauta. Sai na biyun kuma za na faɗa ma, sai na biyun kuma za na faɗa ma, zan kawo shi cikin waƙata. Mai raba ‘ya'ya na biyu fi ya ƙi waɗansu kawai don wauta. ‘Ya'yan mowa ke wa bege, ‘ya'yan mowa suke bege, ya bora kuwa an ƙi kula ta. ‘Ya'yan mowa ke wa bege, ya bora kuwa an ƙi kula ta. Yin haka ba kyau in ka lura, shi zai bayu ga ɓata zumunta, zai kuma ɓata zaman su na tare bayan sun warwatsa zumunta, zai kuma ɓata zaman su na tare bayan sun warwatsa zumunta. Wannan bai zama soyayya ba, banda kawai Na ka bakanta, da da tunani in ka lura, gaba ce da kake kullata. Bambancin da kake nuna, bambancin da kake nuna, sai ka ga yaran ba su zumunta. Bambancin da kake nuna, sai ka ga yaran sun ƙi zumunta. Kaga tsakanin ka ɓata shi don hauka da ƙazamar wauta, ka ɓaɓɓata gidanka da gangan, ɓarnar za ka yi kuka kanta, ka warwatsa gidanka da kanka domin gwaɓaɓa kaurin wauta. Na fatan kun gane biyun cin, ga na ukun ma'abuta wauta, shi ne sarkin ƙaurar yamma, rana faɗi yake shirya ta. Zaran ya ci tuwo ya ƙoshi, to fa gidan zai bar wa mata. Kwamran bin ƴar gagara zashi, barna babba shi ke laftata, shi wani tafki shirgin indo mai watsar da mutunci kyauta, shi wani tafki shirgin indo mai watsar da mutunci kyauta, babu ga Allah ba ga ma'aiki, zub da kuɗi suka yi don wauta, sai ka ta kora abin uban yan ƙyashi, sai ka ta kora uban yan ƙyashi, soso banza shina cikiyarta, kaji a dumbula babban rumbu mai auren mace don samunta, sai ya karɓe kuɗin ya cinye, shi kenan ku ga ya ki kulata, sai ya karɓe kuɗin ya cinye, shi kenan ku ga ya kunne ta, ko maganarsa ta sawo baki ta faɗi sassauƙa shi tsananta, ko maganarsa ta sawo baki ta faɗi sassauƙa shi tsananta, ba kunya kuma ba jin tsoro, rannan sai ku ji ya yage ta. Sai kuma mai auren tsarince, wannan shi ya gwanance cuta, zai aure mace domin ƙauna, sai sun sadu ya dinga gudunta, zaran ya ga ciki ya ɓulla, shi kenan ya ƙi fuskantar ta, ba laifin tsaya babu na zanne, rannan sai ku ji ya kore ta. Jan tsage ko bai san Allah ba, ya zaci shi zai ɗau wahalarta, tasa buƙatar tata da tawa, har kowa Allah ka biyanta. Sai na shigan su bakin mamugunci, shi a gidansa yake yin keta. Sai na shigan su bakin mamugunci, shi a gidansa yake yin keta. Garnaƙaƙi katakoran badau, bindiga masu ciki da mugunta, bai iya aikata alkhairi ba, amma ya iya kulla mugunta. Bai iya aikata alkhairi ba, amma ya iya kulla mugunta. Bai san girman soyayya ba, kwikwiyo mai baki da ƙazanta, bai ma san haƙƙin shari'a ba, don haka ba shi ruwa da kulata. Ga na bakwai nasu zai zo yanzu, zan kawo shi cikin waƙata. Shi ne jikan gwaggo a ƙofa, in ka buƙata za na fasarta. Wanda a can waje za a taɓa shi, sai ya zo shi gida shi bakanta, kan matarsa yake hucewa, ba laifinta ba ko babatta, babu dalili bale gairansa, sai ku ji ya haya zallaginta. Ga na takwas wawan wawaye, kinkin buɗe uban ƴan wauta. Ga na takwas wawan wawaye, kinkin buɗe uban ƴan wauta, shi ne dillalin watsarwa mai ɗaiɗaita asirin mata, babu ruwan wofi sha-sha-sha, shafi Nura ministan wauta, ba shi riƙe magana a ciki nai, hamso mazurayen wauta. Ga na taran su ji ba ɗau kenan, ga na taran su ji ba ɗau kenan, jibgai mai dantsen maketa, garnaƙiƙi bai ɗaura ni ba, babu ruwansa da tausan mata, tamkar kitta gani nan take, kuɗe sai ku ji ya doke ta. Kai ka taki mai auren sanda, baka da kunyar jibgar mata, ka maishe ta kamar wata jaka, safe da rana kana rabke ta. Malam ka ji maza tara kenan wanda na ce farkon magana ta, amma don gudu shakka ƙirga sanda kake sha'awar ka karanta. Ai da na goma macuci ne shi.
Matar aure ba shi kulata, ai da na goma macuci ne shi, matar aure ba shi kulata, ya mai shi ta misalin baiwa, ya sariyar mata duk haƙƙinta, bai iya aure don son, bai iya aure don sunna ba, shi sha'awarsa ta yi bauta, bai iya auren don sunna ba, shi sha'awarsa ta yi mai bauta, bai aure ta ba sai don wannan, ya tura ta gida ya rufe ta. Banda na goma, na 11 na nan, sashi cikin su kullum ka jimilta, shi ne mai fara'a ga mutane, shi ne mai fara'a ga mutane, can waje nan a gida bayyinta, shi ne mai fara'a ga mutane, can waje nan a gida shahara ta, zai yi wa kowa har a maƙwauta, nan ga iyali na shi kiyinta, wai shi nan bai ɗaura yini ba, ba ta yi mai magana shi kulasa, ya zama zaki baya shafo, ya zama zaki baya shafo, bai fara'a a idanun mata. To jama'a Allah da ma'aiki, mun ji irin manufar waƙa ta, na yi ta ne don bayyana ƙauna ta ga waɗanda suke sha'awarta. Na yi kiran mu da murya babba, kar mu ki amsa kiran don wauta. Na yi fatan Allah sa mun yarda amsa kiran kuma mu murnarta. Mun sauraro mai amfani kan maganar da na tsatsara ta don faɗakarwa ba zage ba, wace a yanzu na shirya ta. In an tambayi mai tsara ta, a ƙugu Aliyu yake shirya ta. Na a Kano suke ba ƙauye ba, ban ɓoye ba ga mai cikiya ta. Allah ya samu dace amin kan wannan maganar mu kula ta. Bayan mun ji mu ce mun yarda, mu aiki da abin nuninta wanda take mana mai amfani. Allah ya ba mu kafar gane ta amin domin girman manzo annabi son sa ya bambuɗinta sallallahu alaihi a kullum har da aminci mai ninka ta, alayansa gani da abokai mata na yi da ɗiyan na rubuta. To bismillah akan niyya ta da mana yar wata kyas magana ta, masu tunani sun shawarta sun ka rubuta ni na fasarta, amma ban yi nufin zagi ba ko zargi a cikin fasarata, har yau ban yi nufin raini ba kan na ɗayan da yake ƙagata. Goyon baya zan yi wa wancan jagoran asalin tsara ta, dan wani sharha za na rubuta kan maganar mata mamugunta. Ni yau ba su zanawa ba, tawa a kanmu nake rabkata. Ni yau ba su zanawa ba, tawa a kanmu nake shirya ta. An nemi mu da cewa in yi sharha kansu maza mamugunta, amma ni su sa gurbin kaikai daman na yi shirin shirya ta, sai kuma ga shi karab aka ce nan don Allah mana in tsara ta, in mana ƴar wata kyas faɗakarwa wacce ta kyautu ga mun kama ta, wacce ta kyautu ga mun kama ta. Na amsa masu cewa zan yi in Allahu ya ban buɗinta. Malam Sani ƙwarai ya kyauta, ya yi nasiha ya tsantsanta, ya yi bayani mai warkarwa, ya wayar da mazowa wauta, ya yi tunani mai kyan gaske kan waƙarsa da ya tsara ta, ya faɗakar da maza mai lura kan wasu mataye mamugunta. To amma faka cinci ka cinci ko wani ya ka tariyar cinta, ba na son magana na yawaita sai dai in ya kaɗan na taƙaita. Na yi shiri zan kwaso shara ko a ina kuma zan jibge ta, yanzu nake son ɗebo toka, shin a ina ne za na baɗe ta? A hau ba karaya ba tsoro, ko a ina ma sai na baɗe ta. Yau kuma ƙaƙa tsara ƙaƙa gora kanmu nake rabka ta, gani a kansu waɗansu mazaje sun tara wanda na kajeranta. Mai yiwuwa watakila su ɗoru nasu ya nasu mazowa wauta, zan gana maka su kuwa yanzu, ɗauko alƙalami ka rubuta, tsab a tsanaki zan tsara su, yan kawo su cikin waƙata. Malam karkasa kunne sosai don ka fahimta in na karanta, zan faɗi mai hannun ketawa kansa na fara yawan mita ta, mai raba mata na biyu kenan ba nutsuwa a gaban sai wauta, Don hauka da rashin ganewa har wata baya son maganarta, mowa ke nunawa kamna wayo bera an watsa ta, ya yi kirari ya daga adda ya sara wa kafa don wauta. Sai na biyun kuma za na faɗa ma, zan kawo shi cikin waƙata, mai raba ‘ya'ya na biyu wofi, ya ƙi waɗansu kawai don wauta. ‘Ya'yan mowa ke wa bege, yar bera kuwa an ƙi kula ta. Yin haka ba kyau in ka lura, shi zai bayu ga ɓata zumunta, zai kuma ɓata zaman su na tare bayan ya warwatsa zumunta, bayan ka lalata zumunta. Wannan bai zama soyayya ba, banda kawai kanna ka bakanta ba da tunani in ka lura, gaba ce da kake kullata, bambancin da kake nunawa, sai ka ga yaran ba su zumunta, kaga tsakanin ka ɓata shi don hauka da ƙazamar wauta, ka ɓaɓɓata gidanka da gangan, barnar za ka yi kuka kanta, ka warwatsa gidanka da kanka domin gwaɓaɓa kaurin wauta. Na fatan kun gane biyun can, ga na ukun ma'abuta wauta, shine sarkin ƙaurar yamma, rana faɗi shi ka shirya ta, zaran ya ci tuwo ya ƙoshi, to fa gidan zai bar wa bata kwandan gun yar gagara za shi, barna babba suke laftata, shi wani tafkin shirgin indo mai watsar da mutunci kyauta, babu ga Allah ba ga ma'aiki, zun da kuɗi suka yi don wauta. Sai ka tako da uban yan kyashi soso banza suna cikiyarta, kaji a dumbula babban rumbu mai auren mace don samunta, sai ya karɓe kuɗin ya cinye, shi kenan ku ga ya kulle ta, ko maganarsa ta sawo baki ta faɗi sassauƙa shi tsananta, ba kunya kuma ba jin tsoro, rannan sai ku ji ya wage ta. Sai kuma mai auren tsarince, wannan shi ya gwanance cuta, zai aure mace domin ƙauna, sai sun sadu shi dinga gudunta, zaran ya ga ciki ya bulla, shi kenan ku ga ya kuke nan ya ki fuskantar ta, ba laifin ya babu na zanne, rannan sai ku ji ya kore ta. Yan tsage ko bai san Allah ba, ya zaton shi zai ɗau, ya zaci shi zai ɗau wahalarta, tasa buƙatar tata da tawa, har kowa Allah ka biyansa. Sai ya shidan su bakin mamugunci, shi a gidansa yake yin cuta, garnaƙaƙin katakoran babau bindiga masu ciki da gunta. Bai iya aikata alkhairi ba, amma ya iya kulla mugunta. Bai iya aikata alkhairi ba, amma ya iya kulla mugunta. Bai san girman soyayya ba, kukuwa mai baki da ƙazanta. Bai ma san hakkin shari'a ba, don haka ba shi ruwa da kulata. Ga na bakwai na su zai zo yanzu, zan kawo shi cikin waƙata, shi ne jikan gwaggwa a ƙofa, in ka buƙata za na fasarta, wanda a can waje za a taɓa shi, sai ya zo shi gida shi bakanta. Kan matar sai ke hucewa, ba laifinta ba ko babarta, ba laifin da babu na zaune, ba laifin ke babu dalili bale gairansa, sai ku ji haya haya zallaginta. Ga na takwas, wawan wawaye, kinkin buɗe uban yan wauta, shine dillalin watsarwa mai ɗaiɗaita asirin mata. Ar-Rahmanir Rahim. Aure ya zarce.